Mun taɓa samun kanmu a wata shekara, jama'a, cikin wani rikici a Saudi Arabia. Idan muka ci gaba da azumin da muka ɗauka daga Najeriya muka tafi Saudi Arabia, aka ci gaba da azumi da mu, za mu yi azumi 31. Idan muka tsaya akan lissafinmu na Najeriya, za mu yi azumi 28. Wannan ya faru August 2008, ba da nisa ba ne. Saboda an samu bambancin ɗaukar azumi tsakanin Najeriya da Saudiya, mun riga su ɗauka. Da muka riga su ɗauka, mu kuma a lokacin kun san kowace shekara 29 ake yi. To, imma mu tsaya akan abin da muka taho, kenan yanzu za mu kashe lissafi ɗaya mu dawo mu daidaita namu da na Saudiya. To kun ga in muka sha ruwa daidai lokacin da mutanen Najeriya za su sha ruwa, su sun yi 29, mu kuma mun yi da 8, saboda mun kashe lissafi ɗaya yanzu mun tunda muna Saudiya. Idan kuma muka ce to shikenan mu tabbatar da lissafin da muka taso a kai, kuma mu zo mu raka tare da na Saudiya, kun ga za mu yi 31 kenan, domin su Saudiya a shekarar 30 suka yi. Shi ne wani malamin mai mana tafsiri a nan ainihin Ka'aba, Malam Tuwaijiri, shi ne shugaban makarantar Darul Hadith Al-Khairiyya da ke Makka har zuwa yanzu insha Allah. Sai na je nake tambaye shi, har ya ba mu amsa cewa mu tsaya akan lissafinmu. Gari na wayewa ya neme ni a waya bai same ni ba, sai turo mini text, sai ce ka buga wa 'yan uwanka waya cewa su aiki da fatawan nan. Nace ai ce kaka faɗa musu, ku tsaya akan lissafin mu. Nace to za mu yi 31, ya ce ta fi sauƙi, ku je ku roƙi Allah ya karɓa muku wanda ya fi kyau. An fahimci wannan da kyau jama'a?